Wannan shugabanci na kai kamata in dai za a yi shugabanci kuma za a yi adalci, to wani sai ya ji bai ji daɗi a wani lokaci ba, domin ƙoƙarin a yi adalci a kan wa'ansu, to wani sai ya shi ba a mai daidai ba, don shi ba haka yake so ba. To a ƙarshe dai jihar Katsina muka sa gaba, kuma a duk inda Allah ya sa muka samu kanmu ita za mu sa gaba. Jihar Katsina da mutanen Katsina su ne abin da muka sa gaba. Mai martaba sarki, uban kuma uban ƙasa, ɗan majalisar sarki, sauran abokan tafiya ta, dukkan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda shi sarkin labarai ya faɗi, a namu tsarin wanda ƙasar mu ta yarda da shi kuma take aiki da shi, yana da shiga yana da fita, wato yana da adadi. 2015 Allah ya kawo mu raba mako shugabanci na jihar Katsina. Da ƙa'ida za a shekara 4 ta farko, sannan a shekara 4 ta ƙarshe. To daga nan komai iyawan mutum komai gwanintar shi, kuma komai kirkin shi komai rashin kirkin shi, to dole ne ya ba wa wasu wuri su ma su zo su taka tasu rawar. To ta wannan ne Allah ya kawo ƙarshen nawa lokacin. Yau saura kwana 19. Daga ya kamata in zo da mai martaba sarki uban ƙasa in nuna godiya ta ta goyon bayan da aka ba mu tun ka har zuwa yau da addu'o'i da ake yi gare ku da gwamnati, kuma da rashin wato mai martaba sarki bai gudun ya ba da shugabanci a lokacin da shugabancin ma ke da wahala, shi ne ya faɗi ra'ayin shi kuma ya ba da shawara abin da ya kamata. Wannan wani abu ne wanda muka san shi da shi ba tun yau ba, kuma Allah ya taimake shi ya tsare mashi wannan ƙarfin zuciyar da ƙoƙarin abin da Bature ke cewa seeing it like it is. To kamar yadda alƙalin lambu ya ce, a wannan shekara 8 ko shakka babu, ko bisa kuskure, ko don a kai ga wata buƙata, mun taka wani ko mun taka wasu. Wannan shugabanci na kai kamata in dai za a yi shugabanci kuma za a yi adalci, to wani sai ya ji bai ji daɗi a wani lokaci ba, domin ƙoƙarin a yi adalci a kan wa'ansu, to wani sai ya shi ba a mai daidai ba, don shi ba haka yake so ba. To a ƙarshe dai jihar Katsina muka sa gaba, kuma a duk inda Allah ya sa muka samu kanmu ita za mu sa gaba. Jihar Katsina da mutanen Katsina su ne abin da muka sa gaba a cikin ƙoƙarin biyan buƙatar mafiya rinjaye. To ko shakka babu an yi karo da juna, an yi gwagwarmaya da juna. Ba mu a ɗauka duka ƙoƙarin da ake yi na a kyautata, a inganta rayuwar mutanenmu na jihar Katsina. Kuma godiya ta musamman ga mai martaba sarki, irin gudunmuwar da ya bayar cikin halin da muke ciki na gwagwarmaya da 'yan ta'adda, tun daga satar shanu da kashe-kashe, aka koma ma kashe-kashen da satar mutane, aka koma abubuwa dai marasa daɗi waɗanda sun zo bayan cin zarafin ɗan adam, sun ci zarafin ƙasar, sun nemi ainihin ko su watsa ƙasar ko su gurgunta al'amuran ƙasar nan.
Hukumar sarka masarautar Katsina ta ba da cikakken goyon baya na samun galabar da aka samu zuwa halin yau. Ko shakka babu, muna hangen ainihin ƙarshen wannan abin ya taho. To amma kamar yadda muka ce, shi yasa muka ƙirƙira ma'aikata ta musamman wanda aikinta za ta fi kula da mata da aka kashe mazajensu, da 'ya'ya da aka kashe iyayensu, da mutane da aka lalata aka ɓannata gidajensu da hanyar samun abincinsu. Yanzu haka muna da cikakken ƙididdiga wadda ofishin mataimakina suka gudanar da yan kwamiti kan yawan mata da suka rasa mazansu, yawan 'ya'ya da aka maida marayu, yawan gidaje da aka lalata, yawan mutane da aka kora ba su iya aikata gonakinsu saboda wannan bala'i. Muna aiki da ƙungiyoyin ƙasashen duniya na yadda za a tallafa wa wa'annan wato marayu. Jiya, shekaran jiya nan, na samu takarda wanda yake daga ainihin hukumar Saudi Arabia da wata ƙungiya wadda take neman za ta ɗauki nauyin kamar mutum 752 cikin irin wa'annan ta hanyar gwamnati. Abin da ya sa yin dubban wannan yara ya zama wajibi ne da ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha da tarayya da ainihin mutane na gari a tashi tsaye a tabbatar da cewa waɗannan yaran sun samu mafi ƙaranci wato na ilimi, wato daga ainihin firamare zuwa ilimin sakandare, aƙalla zai ba su damar su koyi sana'a, zai ba su damar su taimaka wa iyayensu, su kuma iyayen matan a koya musu sana'a. Wannan ya zama wajibi, domin in ba haka ba muka ƙyale waɗannan yara suka tashi a marayu cikin mummunan hali, to za su shiga wancan ɓannar da za su yi ta da ake yi, domin ƙaruwa muke yi kullum. Wannan al'amari ba na gwamnati ba ne kaɗai, ba na mai martaba sarki ba ne kaɗai, na duka mutumin jihar Katsina ne Najeriya wanda ke da hangen nesa cewa wannan abun sai an tasan mashi. Yaƙin da za a yi da tabbatar da cewa waɗannan marayu da iyayensu an sama musu gurbi, wallahi ya fi yaƙin da aka yi na ta'addanci, domin yara ne dubbai idan suka tashi babu addini, babu boko, ba hanyar sana'a. To ina tuna wani mai waƙa wanda ke cewa ranar da baka da shi mai ba ka bayar. To da nan mun yara da taɓa rawar wuri ce. Saboda haka ya zama wajibi ne mu sadaukar da wani ɓangare domin taimakawa wa'annan. Gwamnati ta kafa hukuma ta zakka da kuma waɗanda suke so su ba da waƙa domin taimakawa al'umma waɗanda ba su da shi. Wannan wani al'amari ne wanda addininmu ya yi tsari wanda za a samu zaman lafiya cikin al'umma, masu shi su tallafa wa marasa shi.